Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A cikin tambayoyin da aka rubuto, kamar tambaya biyu ne kawai ke da alaka da darasin da muka yi, to kuma ina so in takaita a kansu. Wannan ya ce satin da ya wuce karatun baya kayi magana akan rashin halaccin yin sallah ta janaza wanda baya sallah. Sai ce to idan mutum ya yi sallah wa ɗan sara suka wanda baya sallah saboda kwaɗayin ladan da ake samu a sallar gawa, shin ya yi laifi? Malamai ne suka yi saɓani cewa shin idan mutum baya sallah shin ya zama kafiri ko kuma a'a fasiki ne? Idan musulmi ne yana da tauhidi amma ya ƙi yin sallah. Idan kana garin da suke yin masaban malikiya kamar nan, waɗanda suke gani da shafi'iyya cewa barin sallah bai sa mutum ya kafirta ba, tunda ba shirka yayi ko asalin kafirci kuma bai ce ya kafirta da Allah ba, har yanzu shi musulmi ne, shikenan sai a yi masa sallah. Idan kuma kana wurin da su suke gani cewa wannan kafirci ne saboda zahirin hadisan da muka karanta cewa babu wani aiki, duk sauran abin da ke iya sa mutum ya kafirta aƙida ce. In dai a cikin aiki ne ba wani abin da yake sa mutum ya kafirta sai sallah kawai, in mutum ya barta ya kafirta. Wannan kuma magana ce ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in mutum yana cikin wanda suke da irin wannan fahimta, in ba a yi masa sallah ba an yi daidai. Amma ala kulli hal, ko da a garin ku za a yi masa sallah, sauran mutane sun gamsu za su yi masa sallah. To irin wannan abin da malamai suka ce shine mutane irinsa ne ake nemawa su masa sallah. Amma mutane masu mutunci a gari ba za su yi masa sallah ba, dattijan gari ba za su masa sallah ba, liman ba zai masa sallah ba, sai da ce irinsa su zo su masa, ko da ba kabbara a ciki. Ai su suka san da dama suke, dama ba wurin mu suke zuwa su yi sallah ba, inda suna son sallah mu da su zo wurin mu. Haka sai a kira irinsa sai a ce ga wani mutumin ku fa ya mutu, ko a kai musu shi prison, wanda suke prison a ce su masa, in kun gama ku gaya mana za mu zo mu ɗauki gawar. Haka ni a fahimta ta, ko da ban kafirta shi a zahiri ba, ni ba zan yi masa sallah ba inda mutum baya sallah. Kuma ni duk wanda ya sa ni na yi wa mutum sallah ma alhali baya sallah, ya ci ya ha'ince ni. Don taɓa gaya mun wani aka ce in yi masa sallah, ya yi wasiya shi a gaya ma ustaz nan shi zai masa sallah, ya ga ustaz na akwai ƙoƙari, shi kuma baya sallan fa. Yanzu ne ya gane cewa Allah yana da ai ustaz yana da amfani. So gaya mu shine wani ya ce amma fa baya sallah, wai yayi wasiya cewa kai zaka masa sallah. Sai na tambayi matarsa na ce ko yana yi a gida? Ta ce wallahi baya yi. Na ce to I'm sorry, ce wallahi baran masa sallah ba. Ko na yi kabbara aka gaya mun baka sallah, wallahi zan yanke. Saboda ba zan yi maka addu'a in ce Allahumma gafir lahu warhamhu kuma baka sallah ba. Saboda ban ga inda Allah zai gafarta maka ya maka rahama baka sallah ba. Ni kuma ba zan roki Allah yayi abin da na san baya yi ba kawai. Amma in wasu za su maka, ni ba zan hana su ba. Don haka kai wannan da kace za ka je, ni ba don maganan sara su kansa ba, ko me laifin mutum in dai yana sallah akwai sauran alheri a tare da shi. Ko dan fashi da makami ne, in dai yana sallah akwai sauran alheri a tare da shi. Amma baka sallah, irin mutanen da ake kidnapping ɗinsu za su ce maka waɗancan ɗin fa ba wai ba sa sallah ba, kai ma baka isa ka yi ba, bakin ka ya rinka motsi ma za su bindige ka, su ga alamar kana addu'a ko za ka yi sallah. Kuma an hira da shi cewa shi musulmi ne, ka ce za ka yi sallah wa wannan mutum? Kuna fahimta? Ai sallah bata zama abun banza ba. In sallar tana da amfanin da za a masa, me yasa shi bai taɓa ɗana ya yi ta ba? Duk wanda baya so ya yi sallah, to ai baya so a masa ita ne. In tana da amfani ai shi zai fara yi kafin mu zo mu yi masa. Za ku gaya wa duk irin waɗannan mutane a unguwarku, ko matasa ko manya, waɗanda ba sa sallah kwata-kwata, ku gaya musu da gaske cewa in ya mutu ba ba za ku masa sallah ba, kuma ku yi hakan da gaske. Kuma a zo a gaya ma liman ya ce wallahi ba zai masa sallah ba, kuma kar a kawo shi masallaci, kuma kar a ɗauki makaran masallaci. Ku san yadda za ku yi ku naɗe shi kusa a pick up ku Je ku binne. In da ku masa sallah, ku ku yi masa, amma kar a samu mutanen mutunci su yi masa sallah. Wannan shi zai sa mutane su gane ashe community musulmi da zuwa masallacin nan ba aikin banza bane. Amma ka mai da mu aikin banza muke yi, mu zo mu taru muna ta sallah, kai baka yi, kuma ka mutu kuma a kawo ka masallacin a maka sallah. A ya nuna cewa duk mu ma ashe shirme muke yi kenan. Allah ya kiyaye. Wanda ya ce wai da kai magana akan batun wanda bai iya karatun Fatiha ba, wanda yake canja wasali ba, akwai kuskure a cikin karatun Fatiha wanda ake ce mishi ghalatun yasir, akwai kuma ghalatun fahish. Mutum ya ghalatun yasir, wannan kamar mutum ya yi abin da a wata kira'a dama akwai shi haka, amma kira'ar da yake karanta ba haka ba ne, ko ya abin da bai gama canza ma'ana kwata-kwata ba, ko ya yi wani kuskure akan wani harafi wanda bakinsa ne ba zai iya faɗa ba. Wannan duka babu laifi, za ka iya bin sa sallah. Ma mutumin da ya canza harafi kwata-kwata, ko harafi ɗaya ne, ko ya canza wasali, ko wasali ɗaya ne, wanda wannan ɗin ya canza ma'anar, to wannan shi kansa sallarsa ba ta yi ba inda da gangan ya yi. Wanda ya bi shi sallah kuma sallarsa ba ta yi ba. Idan wancan ɗin yana koyo ne, shi bai iya ba, to sai dai fa ya ja sallah, sai dai ya sallah shi kadai ko shi ya bi sallah, amma ba zai iya janka sallah ba. Wanda bai gama iya Fatiha ba, ko da harafi ɗaya ne bai iya ba, to shi ba zai ja wani sallah ba. Ku gane wannan. Amma shi in yayi sallah ta yi, yana ƙoƙarin koyo ne, amma ba zai ja kowa ba, sai dai shi a ja shi. Kuna fahimtar wannan? Haka ba matsala ita ce mutum bai iya ce wala dallin ba, ba shine matsalar ba. Wani yana ce wala lalin, amma shi a haka ya iya, a haka ya koya, kuma yana gani shine daidai. Ni a wannan zan iya bin sa sallah. Kuna fahimta ko? So da ni a wurina, da wanda ya ce wala lalin da wanda ya ce wala dalin duk ɗaya ne ai. A wanda suke ce wala dalin ɗin shi ma ba su iya ba, duk ɗaya ne ai. Dalun daban, dad daban, kuma ba kowa ne ya iya ƙware wanda zai faɗi annutuku bid dad, ko da a cikin Larabawa haƙiƙa ne yadda ake faɗansa ba. Bana da wannan kakale kakalen. Mutum ya zo yana sallah, arrahmanir rahim, mutum ya ce arrahmanir rahim, daidai ne? A shi ma canza harafi, asalinsa me? Arrahmanir rahim, a madadin ya faɗi ha sai ya faɗi ha. Wannan ma zan iya bin sa, saboda harshensa ba zai iya wannan ha ha din, wannan kakale kakalen ba zai iya ba. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ai ba daidai bane. Rabbil alamin, shi sai ce rabbil alamin, bai iya ha ba. Wannan zan iya bin sa sallah. Ku gane bambancin. Amma da mutumin da zai da gangan, da wanda ya gane daidai din sai ya ƙi yi, da wanda tsabar gargajiyanci ne kawai zai iya ce wala dhalin sai ya ce wala lalin, a'a, ya ƙara sallarsa shi kadai, in ya nima in zo in yi tawa. Kuna fahimtar bambancin? Wannan abubuwan duka ina faɗa kan yadda ni nake yi ne, ban ce dole shine daidai ko kai kai haka ba. Ni dai ina taka tsantsan, kuma ni ina fassara abubuwa gwargwado yadda ni na fahimta ne. Yanzu akwai wanda shi ba zai taɓa iya bin ɗan ɗariƙa sallah ba, maganar bid'a. Ni kuma a wurina ɗan ɗariƙa zan iya bin sa sallah, amma idan ɗan ɗariƙa da na tabbatar da yana da aƙida daga cikin aƙidojin ɗariƙa da suka kafirta shi, wannan ba zan bi shi sallah ba. Kuna fahimta? Amma akwai ɗan ɗariƙa ɗan jin kiɗa kawai, akwai ɗan ɗariƙa ɗan yana so ya je a shafa masa kai kawai ya ce amin, shi bai riga ya gane tsakanin fari da baki ba. Ni wannan in ya iya sallah zan bi shi sallah. Ko da za a zo a ce min Salatul Fati ta fi Qur'ani, shi ba zai da haka ka faɗi wannan magana, shi bai da wannan ba, baya so, bai yadda da ita bai la ya taqiduha. Amma in an ce zai ce shi ɗan ɗariƙa ne, wannan zan bi shi sallah. Amma ɗan ɗariƙan da yadda da cewa kaza ya fi Qur'ani, wane ne wane ne wane zai yi ceto, irin wannan abubuwan da zaka ji daga jinsu a zahiri kafirci ne, kuma in ya zo addu'a zai roƙi wani ya bar Allah, wannan duka ba zan bi shi sallah ba. Amma duk wanda yake ɗariƙa haka kawai ɗan rakiya ne, wannan in ka ce galibin mutane suna tafiya a cikin irin wannan, su ma ban sani ba, sun mun bukumun umuyun ne fa hum la yubsirun. Haka ɗan Shi'a, ɗan Shi'an da ya yarda da doctrines ɗin Shi'a na kafirci, wannan kafiri ne, ba zan bi shi sallah ba. Amma don an cewa ne ɗan Shi'a ne ɗan gama gari ne haka kawai, bai san waɗannan abubuwa da dikkar su ba, don haka abun aƙidar cikin bai sani ba, amma in ya iya sallah ni zan bi shi sallah. Kuna gane bambancin? Wannan abubuwan duka ra'ayina ne da abin da ni na fahimta, amma bana ba da fatawa a kansu in ce ka bi ɗan Shi'a sallah, don ta yi kai wanda za ka bin irin wanda ni ma a 'yan Shi'an ba zan bi ba ne.
Don haka ta yiwu kai ba za ka iya wannan ware bambanta bambancin ba. Don haka kai sai ka yi duk wanda kaga kana jin shakka kar ka bi shi. Kuna fahimta? Har yanzu ina da abokai 'yan ɗariƙa wanda mun zo sallah wata ran in ja, wata rana in ce su su ja. So da na san yaya aƙidar su take, amma 'yan ɗariƙa ne sosai, suna salatul fati, amma ba irin wannan aƙidar suke da ita akai ba. Don haka ba wai salatul fatihin ne za ta sa ya kafurta ba, aƙidar da zai ji cewa wannan tafi ƙur'ani shi zai kafurta shi. Kuna fahimta da kyau?